Assalamu alaikum wana musulmi. A wannan darasi na gwada auna matsayinka akan kai bawan Allah ne, to ka guje ma shirki. Mun ba da bayanin shirkin hawa, kai san ranka, kai kana tsammani ka sani, baka san wanda ya sani ba, baka san wanda aka aiko ya koya maka ba, ya baka ilimi. Shin ilimin nan haske ne ko ilimi a cikin duhu? To wallahi ka tambayi kanka gaskiya. Tashin kiyama lallai ta zama a cikin zukatan bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Misali na biyu shine ibada da ulama da abad. Shin me muke ciki? Ina farkon ibadar ulama'a, wani annabi ne? Allah na ce mana ulama'a min ƙaumi, malamai wa ake nufi a cikin Alƙur'ani? Waɗanda suka bijire ma dokar Allah subhanahu wa ta'ala akan koyi da manzanninsu ko kuma annabawansu. Allah ya ba da bayaninsu. To wata ayyada hadha al-ibara aidan liqaulihi subhanahu wa ta'ala. To abinda muka sani akan ilimi, ma'anar bauta ma malamai da kuma sauran mutane shine wannan maganar Allah subhanahu wa ta'ala wahayi. Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi. Kamar yadda fito a cikin suratul Taubat. Kusan suratul Taubat an aiko, an saukar da ita shekara 8 bayan hijira. An ce 9 ne, waɗansu sun ce 9. To Allah ya kawo wannan bayani ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa qad fassaraha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shin yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bada bayanin abin da ake nufi? Wannan wani darasi ne wanda ya kamata ku sani cewa fa shi fa addinin musulunci science ne, kuma ba a jinkirtawa. Duk abin da aka gaya maka kan wahayi kana ganin shi, ka san shi, ka gan shi. Shi sa muke cewa mu ku ƙyale mu mu fahimci addini akan sana'ar mu. Duk abin da ake gaya mana a aikin asibiti muna gani, ya mutu ya mutu ne, ba shakka ya mutu, ba sauran dawa duniya. Kuma walitar fata saƙo da saƙin muna gani. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da bayanin wannan, wato fasara da tafsiri, ba akan zanni ba, akan zahiri da mu'ayyin da yaƙin, akan wani Bayahude Addiyu ibn Hatimu. Ya shiga musulunci bayan an saukar da bara'a. Sai Addi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sai Adi ya ba mu labari, ya ce ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da a wuyansa abin bauta masu, wato abin da suke bauta ma wani gunki na zinari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mashi, kai Addi, cire wancan abun daga wuyanka. Sai Addi ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta ittakhazu ahbarahu. Sai ya ce mashi, ya Rasulullahi, wallahi lam yakunu ya abuduhu. Ya kare danginsa Bani Isra'ila, ai ba suna bauta ma wannan abin ne ba, wato abin da ya rataya a wuyan shi na alwathan. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ba shi hujja, alaisu yuharrimuna ma ahallallahu ta'ala fa yuharrimunahu? Shin abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai ce fa shi ba fa? Ku saurara, ku fahimci fa magana fa yadda take fa. Ya ce shin abin da Allah ya haramta malamanku ba su mai da shi halal? Kuma yuharrimuna ma yuhilluna? Ba haka abin yake ba? To, misali abin da ya faru shekaru da yawa, ganin wata. Me Allah ya ce? Ta'lamu adada sinina wal hisab. La shamsa yanbaghi, la shamsa yanbaghi an yudrika al-qamaru wala layla sabiqun nahar. To sai aka canza muku. Shin ba ku bi? Me ya faru wannan watan na Ramadan da sauransu? Wa ya ga wata? Qultu bala, haka ne ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fadhalika ibadatuhum iyyahu. To wannan shine bauta a gare shi ko kuma a gare su. To, ƴan uwana musulmi, akwai wata magana wadda tafi Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai wani bayani wanda ya fi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? To, al-hadithu wal hadith dalil ala anna da'ati akhbarahum wa ruhbana fi ma'asiyati Allahi ibada lahum dunillahi, wa min ash-shirkil akbar alladhi la yaghfiru Allahu subhanahu wa ta'ala. To ba shakka wannan abu yana ba da cikakken bayani cewa duk akhbarahum akan su bayani ga Bani Isra'ila, malamansu ana kiransu abin nan akhbara wa ruhbana. To ba shakka a cikin ma'asiyatin lahi akan abin da Allah bai ba da umarni ba, an kauce ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ibada ce lahum min dunillahi. Wa min al-shirkil akbar alladhi la yaghfiruhu Allah subhanahu wa ta'ala. To shine za mu sai ku tambaye kanku, shin wai ina ne dangantaka ku da malamanku da shugabanninku? Nan an ce fa akhbara, kun ga ba a kawo shugabanni ba a ciki, kamar ku ce gwamna ko head of state ko wani mutum. Malamai su ne mugaye. Akhbarahum wa ruhbanahum, ba an ce ru'usuhum ba ko amarahum, a'a, akhbarahum. Duk rikicinmu akan malamai suke. Ku bar gwada 'yan boko waɗanda ba a ba su, aka ci amanarsu, ba a koya masu addini ba, ko ƙara cin amanarsu, su ne shugabanninku. Gaskiya mu tuba, ku tuba. Amma kun ce wai ku akwai jinkiri, akwai ta'akhiri. To kuma wannan kuma wani abu ne kuma wanda yake kusan yadda za ku cire wannan da baibai daga ƙafafuwanku. To abin da nake so in gaya muku, akwai wata magana wadda ta fita manzon Allah ta Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wani bayani wanda ya fi bayani daga Alƙur'ani kamar na wannan ayar, ittakhizu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi. A nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada practically, practically, wai ba wani ɓata lokaci ba. Ba san ko tsawon lokacin da wannan abu ya faru tsakanin manzon Allah da Addiyu ba, Hatim ibn Addiyu, Addiyu ibn Hatim, ba san lokacin, tsawon lokacin ba, amma dai ya faru. Kuma ya ɗauko aya akan abin da an gani zahiri, ba batini ba, ƙata'i ba, zanni ba, yaƙini, ilmal yaƙin da ainal yaƙin. To ƴan uwana musulmi, ina so don Allah ku je ku tunani wato rayuwarku ranar tashin kiyama akan wannan misali, cewa ku shirki akbar muke yi, shirki ne muke yi, da saboda malamanmu su ne matsayin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba akan matsayin al'ulama warathatul anbiya ba. In ban ba da cikakken bayani ba, ya rage gare ku, ku je ku ba kanku bayani. Daga wannan littafin Mughnil Murid. Assalamu alaikum.